Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka tare da fatan alkhairi a gare ku. Na fi gane aro, kashi na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajiya cikin fishi take cewa, ka ɓata min rai sannan ka tsaya gabana kana min dariya? Kai waye? Mati ya shiga rarraba idanu cikin ɓacin rai. Ki gama naki na yi nawa Hajiya. Akan wa'inda yan Allah ba nan zaki mare ni? Malika, za ki ga ɓacin raina ba kaɗan ba. Ke kuma mara mutunci, ki jira zuwan 'yan sanda. Ga laifin jiya, ga na watsar min da kayana. Wato sun gama miki rana ko? Ba haka bane. Matin ne wallahi akwai shi da abin haushi. Shi na watsawa baki ba don a hannun shi na ansa. Duk wani abun da zaki ce ki adana. Bayan mun bar nan sai ki faɗa wa Matin don shine silan komai. Har yanzu dai ban bar kan bakata ba. Idan kika takura min, idan na saka kulle ki sai sarƙa ta yi tsatsa. Idan na so na sa a sake ki, idan kuma na ki ki tsufa a can, mu tafi Afra. Kai kuma za mu haɗu ne da ni kake magana. Sun juya za su tafi, Hajiya ta fiskota da ƙarfi, har Malika tana ƙoƙarin faɗuwa. Ki asuwa da har zaki sa a kulle ni. Da alama kina shirin gayyato rashin mutunci na ne kusa. Yaushe har mai gadi ya tara kuɗin kai ni ƙara da har sa a kulle ni. Ke ce dai zan kulle, muna nan da ke. Tsaki Malika ta yi sanin ta ce, saboda haka ke kusan ka da ni? Mai gadi kuma ke kika san waye shi, waye sani ma ko ke ce yar mai gadin. Ni fa kin ganni nan babu abin da yake bata min rai kamar a hana ni kayan aro. Bayan shi kuma komai abin dariya ne a wurina. Malika na faɗin hakan ta yi tafiyanta ba tare ta sake waigowa ba. Hajiya rai a ɓaci ta ɗaga waya za ta yi kira. Afra na gani da sauri ta ƙarasa wurin Hajiya. Dan Allah ki yi haƙuri, kar ki fara kiran wani saboda wannan maganar. Ki duba talaucin su Malika. Ai ita bata san da hakan ba. Kina jin abin take faɗa min. Tana ƴar talaka za ta ja da ni? Ki yi haƙuri Hajiya, tsautsayi ne. Kuma dama Malika ita ma tana ji da kanta kamar ku. Ki duba halin da suke ciki, ki yi haƙuri dan Allah. Da ƙyar Afra ta bata haƙuri ta haƙura. Na haƙura, kai kuma ban daddara ba. Ga motar nan ka wanke min shi ka kawo min shi gida. Saura kuma ka ba wani aro. Ta juya za ta tafi, Afra ta ce, Hajiya, kayan fa. Ta yi wa kayan kallon sama da ƙasa, ba na so. Waccan ‘yar aron ta saka, ni ma na saka? Ai sirai ne shiga tsakani. Ki zubar ko kuma ki ɗauka idan kina so. Kamar daga sama Afra ta ji magana. Farin ciki ya cika ta. Ta sunkuya ta kwashe kayan tana godiya ta watsa wa Mati harara. Ta sa gudu sosai sai ta kawo Malika sanan ta tsaya tana nishi. Ai ni gaba ta kai ni, Allah ya yi da rabona. Kin ga ta bani kyauta. Hararanta Malika ta yi ta cigaba tafiyanta. Wanda ya tuƙa ta ya kai ta wurin fati ta gani yana layi a hanya. Malika ta fara ƙoƙarin ɓuya. Da ƙarfi ya ce, Karin ma ki ɓuya, na riga na ganki. Kuɗi na kawai nake jira. Na hau online bashi saboda zaki bani kuɗi na. Kin sa an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Daga haɗuwa da ke jiya jiya nan kin koya min halinki. Kaga ɗan uwa, ni da kai ba batun ɓoye-ɓoye. Ban samu kuɗin nan da zan baka ba. Ni fa yau komai ya kwaɓe min wallahi. Mai bani aron kaya mun yi tawatse da shi. Ban san yadda zan yi ba yanzu wallahi. Dama aini shiru na miki. Ke ɗin ce kamar kin waye. Ashe kawai kallon kitse ake wa rogo. Baki sa da ni ba zan miki shishigi. Malika ta yi ƙasa da muryarta. Haba ɗan uwa, ba kuma ake shishigi ba ai sai dai taimako. Idan ka min haka zan ji daɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci zan haɗa maka kuɗinka. To shi kenan. Zan haɗa ki da Oga Shado idan mun je can kiya ji sauran bayanin. Shi ɗin ma kaya yake bayarwa aro? Idan kika fara harka da Oga Shado kin faso gari. Burinki ya cika. Kaya, gida, mota, mijin bogi, ke har iyayen ƙarya yana bayarwa aro. Farin ciki ne ya cika Malika. Hey, ka ce ba batun jisga ni, komai zai zama kamar nawa. Mu je ka kai ni. Sai dai kuma ban san sunanka ba. Suna na Rezo fasa taro, kina ganewa ai. Malika daɗi ya cika ta. Afra ta kama hannunta suka matsa gefe. Ni fa kwata-kwata ban yadda da wannan gayan ba wallahi. Malika ta tunkuɗe ta. Dan Allah tsaya malama, me yake nufi? Babu abin da zai hana ni zuwa wurin Shado. Harka ta za ta ƙara bunƙasa shine kiyon baƙin ciki? Tana gama faɗa ta bar Afra a gurin. Ta zo wurin Rezo. Yanzu yaushe ne za ka kai ni wurin Shado ɗin? Yanzu ko yaushe? A'a, ki fito an jima na kai ki. Akwai inda za ni yanzu, na tafi. Kamar marar gaskiya, da gudu Rezo ya bar wurin. Afra ta bi shi da kallo mai cike da zargi. Malika ta tafi duniyan tunani. Muryan Afra ta ji tana cewa, Gaskiya ki sake tunani Malika. Kin ko ƙara mishi kallo? Jiki duk ciwo, fiska a tsage, ya sha ɗinki ta ko'ina. Kin san abin da ya sa jikin shi haka? Baya dariya sai dai dariyan mugaye. Malika, kada aro ya kai ki ga halaka. Kallanta kawai ta yi, ta yi wucewanta, ta yi tafiyarta. Jin Malika bata ce komai ba, yasa Afra ta yi shiru tana nazarin Rezo. Kai tsaye Malika gida ta wuce cike da farin ciki. Ta wuce mama tana zaune a jikin murhu da alama girki za ta ɗaura. Ko magana Malika bata yi wa mama ba, ta wuce ta. Afra ce ta gaida mama ta ansa. Kasa jurewa mama ta yi don ta ji daɗin ganin Malika cikin farin ciki. Duk irin hali da Malika take nuna musu, bai sa mama ta yi fushi da ita ba. Ita ma cikin farin ciki take cewa, "Afra, na ga mutumiyar taki cikin farin ciki, lafiya kuwa?" Mama, dan Allah ki ƙara wa Malika kallo. A irin wannan halin nata, me zai sanya ta farin ciki kamar aro? Mama cikin mamaki ta ce, "Ban gane ba Afra." Harkar ta ce ta ƙara buɗewa, yanzu za ta faso cikin gari. Rezo ne sama mata wani ubangida wanda ya zarce mati. To fa, a hakan ma addu'a nake mata, sannan wani ya ƙara tsilla mata ruwa? Ni dai ba zan daina mata addu'a ba, na san yanzu kan sai abin da hali yayi. Kamar kin sani mama, dan ta yi nisa ba ta jin kira. Ni tun da ji sunayensu hankali na bai kwanta ba Afra. Sai haƙuri kawai. Yanzu dai ba za ta haƙura ba. Mama ki sani, mu bi ta kawai da addu'a kawai shine. Allah ya ganar da ita. Amin. To magana ɗisu, idan kin gama kasa ni a farantin sai ki taso ki raka ni. Mama ina kwana. Lafiya lau Malika, ya rigima? Mama sai ka ce wata yarinya karama? Rigima ai sai yara. Na ƙagu na gare zo. Buri na ganni a gaban Shado. Mama ta kalle ta ta girgiza kai. Jin ba wanda ya tanka mata ya saka ta cewa, na gane dama dole akwai farin ciki, akwai bakin ciki. Abin da na sani shine, aro yanzu na fara ban ma yi komai ba. Tana gama faɗa ta fita daga cikin gidan. Afra ta bi ta a baya. Malika, tsaya mana yanzu ina zaki? Kai ka ji wata tambaya da kike min. Sai ka ce yau muka fara haɗuwa da ke. Ke ɗin ce Malika rikidewa kike ko da yaushe. Aro zani, kin san haɗuwa da manya irin su Shado, dole sai ka saka kaya na kecere ni. Hakan ne zai sa ya gane da gaske nake kuma a shirye nake. Yanzu kin wuce kenan gurin Mati zaki koma? Mati kuma? Kar ki sa na yi amai mana. Ai yanzu na wuce kunyar Mati wallahi. To fa, abin gaba yake ba baya ba kenan. Gurin wa zaki? Har kin sanya ni farin ciki wallahi. Wata amarya ce na samu labari ta tare a bayan layin mun nan. Kin san ma meye? Ƙawata ce fa. Wurin ta zani. A cikin kayan lefenta sai ta gunguje da guda ɗaya. Afra ta jinjina magana. Kina tabbacin za ta baki? Eh, za ta bani. Na santa ba sanin shanu ba. Ke dai zo mu je. Malika ta kama hannun Afra ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan amarya. Suka yi sallama ta amsa ta ce su shigo suka shiga. Kai? Malika? Idan ki kenan? Malika ta yi dariya. Ki yi haƙuri amarsu ta ango, bishi ba naki ba ne ba. Ba na gari ne lokacin da aka yi bikin ki, shi yasa baki ganni a bikin ba. Haka zaki ce ai dama, kamar ni mai Ronice, Malika ta kasa leƙowa wurin bikina. Sai yau da nake sati ɗaya sai gata. Abin sai haƙuri tun daga ta zo ai ta wanke kanta sai a bata dama Afra ta faɗa. Haka ne, to ku shigo daga ciki. Suka shiga suka zauna. Mairo ta kawo musu abin sha suka sha. Suna hira sosai. Afra ce ta nuna gajiya ita gida za ta koma. Sannan ne Malika ta ce, Mairo, dama na zo ne akwai inda zani, shi nake so ki bani kaya na kecere ni ta yadda zan ba su wuta. Mairo ta yi dariya ta ce, ki ce har yanzu kina damawa. Dama ba don taki ta matso ki ba, da ba za ki tuna da ni ba ko? Afra ta ce, ba haka ba ne. Tintini take ba labarin ki, tana ce min tana so ta zo, Allah bai yi ba, sai yau ta zo. Kin ci sa'a, bari na kawo miki ki zaɓa. Ta shiga ta fito da kaya ta ajiye a gaban Malika. Malika ta shiga daga kayan ɗaya bayan ɗaya. Tana gama kallon kayan sai ta kalli Afra. Afra ta ce, lafiya kuwa? Kar da ki ce min ba su yi ba. Malika kina ɗaukan duniya da zafi fa. Mairo ce ta buɗe baki ta ce, a'a, idan bai miki ba sai na baki wani, na san zai miki. Sai dai ni ma ba nawa ba ne ba, na abokin mijina ne. A jiya ya kawo gidan nan. Idan kin yi alƙawari za ki dawo da kayan nan kafin mijina ya dawo. Yanzu nan sai na shiga na fito miki da su. Da sauri Malika ta ce, eh, je ki kawo. Yanzu nan zan dawo da kayan ba jimawa zan yi ba. Afra ta bi Malika da kallo. Malika ta ɗauke kanta. Mairo ta ce, ba komai to tunda kin ce haka bari na ɗauko miki su. Tana tashi Afra ta ce, Malika, na ji a jikina wannan kayan na rigima ne. Ki ce ta bar shi kawai sai mu je wani gurin ki ansa. Ƙarya ma kenan. Ni za a yi wa ta leƙo ta koma? Ba zai yi ba. Tun ma kafin kayan su fito, na ji son su ya shiga zuciyata. Da yake maganar rigima, ita rigiman wa ta kashe. Ni dai hankali na bai kwanta da kayan nan ba wallahi.
Da kyauta ta ce za ta baki, hankali na zai kwanta. Da ke aro za a bani, hankalinki bai kwanta ba ko? To ƙarshen rashin kwanciyar hankali, hankalin naki ya tsaya a tsaye. Kaya ne kamar na ansa an gama. Mero ta fito da kaya ta miƙa wa Malika. Haɗe suke da jaka takalminsu har da mayafi. Malika ta karɓa baki har kunne. Na yaba da kayan nan wallahi. Doguwar riga, ina son doguwar riga wallahi. Yanzu za mu tafi, ki jira an jima zan dawo da kayan. Ba komai, sai kin dawo. Malika ta kama hannun Afra suka fita. Tunda suka fito, Malika ta sake tafiya. Afra ta kula da hakan. Cikin mamaki ta ce, "Yau na ga ikon Allah. Tun baki sa kayan ba, idan ki saka kuma ya abin zai zama?" Ba za ki gane ba ne wallahi. Kayan nan daga ƙasashen waje suke zuwa. Ƙare musu kallo da kyau ki gani. Ni fa tsaban aro ya bi jikina. Na san kuɗin kowane kaya, na san daga ina ake kawo su. To, ikon Allah. Na gani jan riga ce, ya ci aro duwatsu da fulawoyi masu kyau, irin naku ne na 'yan ƙarya. Za ki raka ni wurin Shado? Afra ta zaro ido. Ni ‘yar ubana, sai kin dawo babu inda zani. Haka zaki ce dama, ni na riga na rako ki Afra, cikin ki fal tsoro. Wallahi babu abin da zai faru sai alheri, ki sa Allah a zuciyanki, ki zo ki raka ni. Ni fa na riga na gama magana ta, Malika sai kin dawo, ni daga nan ma gida na yi, ki gaida Shado. Zai ji da kyau, amma babu inda zani idan baki. Ke ce kafa ta Afra, ki taimaka mu je tare, ki gane wa kanki. Na gane wa kaina? Ni fa gaskiya, ko da na raka ki, zan raka ki ne kawai ba don naso ba. Ki bari kawai na raka ki wani wurin idan zaki je, amma wannan kam sai kin dawo. Sai da Malika ta yi da gaske sannan Afra ta amince za ta raka ta ba don taso ba. Malika ta yi murmushi. Yau wata hannun dama na ko kefa. Ki je ki shirya a kayan da Hajiya ta baki ki zo mu je. Afra ta yi murmushin takaici. To, Allah ka gani. Malika ta jinjina maganan Afra ta ce, "Ban gane ba, me yake nufi da hakan?" Muna ɓata lokaci, na tafi na shirya. A nan suka rabu. Malika ta shirya ta zauna, tana jiran Rezo da Afra. Sai da aka yi azahar sannan Afra da Rezo suka zo. Bayan Malika ta idar da sallah ta sake yin kwalliya. Cikin wata mota mai numfashi Rezo ya zo. Malika na ganin motan ta gigice. Ferrari ce motar, baka sai kyalli take yi. Afra a nan ta ƙara tsorata da Rezo. A kiɗime Malika ta ce, "Wannan ma duk samfurin kayan Shado ne?" Rezo ya kalli motan ya kalli Malika. Sosai ma, har fiye da wannan muna da. Bugatti muke da, Marsandi muke da, duk wani nau'in mota wanda yake ji da kanshi. Afra ce ta gano Malika tana layi tana shirin faɗuwa, da alama su ma ta yi. Da gudu Afra ta karaso inda take ta riƙe ta, ko numfashi Malika ba ta yi. Da ƙarfi Afra ta shiga kiran mama. Mama da ke kan sallaya bacci ya fara ɗibanta, kamar daga sama ta ji ana kiranta. Zumbur ta tashi ta kasa kunne, ta ji daga ina ake kiranta. Da sauri ta yi waje tana zuwa ta ga Malika a jikin Afra ko numfashi ba ta yi. Rezo ya ce, "Tsohuwa, ɗebo ruwa mai ceton rai, don wullawa za ta yi idan mu kawo ɗoki ba." Da gudu mama ta shiga ta ɗebo ruwa ta watsa wa Malika. Malika ta ja dogon numfashi ta buɗe idonta a hankali. Da ƙarfi Malika ta ce, "Ina motar take Rezo?" Zumbur ta miƙe ta kalli inda aka faka motar, ta zuba wa motar ido tana murmushi. Rezo ya ce, "Shegiya, na san wannan suman naki da walakin. Akan ɗan wannan ƙaramin abun kika suma, idan kin ga fiye da shi mutuwa zaki yi kenan." Tun da Rezo ya fara magana idon mama yake kan shi har ya gama. Me ya same ta Afra? Shi kuma wannan me yake nufi? Afra ta galla wa Rezo harara. Wannan zaki tambaya mama. Allah kaɗai san da me yazo da me yake nufin Malika. Ke saurara malama. Daga taimako? Ni fa baya nufin ta da komai sai alheri, tambaye take ji. Malika za ta faɗi gaskiya ne yanda idon nan ya rufe musamman ma yanzu. Afra, akan Rezo zan iya miki rashin mutunci wallahi. Rezo mu je, na matsi dama mama ta tafi. Rezo ya buɗe mata ta shiga gidan baya. Ya rufe ya kalli Afra. Dalla malama zo ki shiga, ya sa ido kawai. Idan ka konawa, wallahi in kace zaka mun sai na baka mamaki. Ni tsohuwar. Na gani ai, ko baki faɗa ba na sani ga alamun ki sun nuna. Afra ta yi tsaki ta shiga mota suka tafi. Ko kaɗan hakan bai ba mama mamaki ba don ta saba. Ta juya ta shiga gida. Su Rezo sun shafe awanni akan titi har suka bar wurin mutane. Hanyar da Rezo ya bi da su yanzu daga bishiyu sai kukan tsuntsaye. Gurin ya yi shiru babu mutane. Abin ya ƙara bawa Afra tsoro ta shiga yin addu'a a cikin zuciyarta. Malika kuwa ranta fes sai murmushi take yi. Rezo ya saka musu waƙa don ɗebe kewa. Sai da suka shafe mintoci da awanni, sannan suka fara hango gida a tsakiyar daji. Tafkeken gidan sama ne, Rezo na zuwa wani ya buɗe mishi gate ɗin ya shiga da mota. Ya faka ta ya buɗe. Ya buɗe wa Malika ta fito ya bar Afra a ciki. Da kanta Afra ta buɗe wa kanta ta fito.
Ta bi gidan da mutanen cikin gidan da kallo. Fiskar su babu annuri a murtuƙe. Mutanen sun rarraba idanu suke kamar marasa gaskiya. Rezo ya ce, "Ku biyo ni." Cikin gidan ya shiga da su, ya hau da su saman bene. Sai da suka wuce ɗakuna kusan guda biyar a sama, sannan Rezo ya shiga wani ɗaki da yake tsakiya. Ɗakin ma ya bambanta da sauran. Ya shafe mintoci a ɗakin sannan ya fito ya ce, "Ku shigo." Gaban Afra ya faɗi, ƙafar ta ya fara rawa. Tsoron take ne ya ƙara yawaita. Malika ta shiga sai kuma ta fito. Ta kama hannun Afra suka shiga a tare. A wani katafaren kujera suka zauna, Malika ta yi murmushi sannan ta ce, "Kin san nawa ake sai da kujerun nan kuwa? Idan aka saka miki wannan a gidanki, duk wanda ya zo ya gani sai ya kiyaye da ke, ya kuma san ke ɗin ba daga gidan talauci kika fito ba." Afra da ke jiran Kiris ta sa kuka, ta fara magana cikin tsawa kamar za ta ki Malika ta ce, "Babu ruwana da kuɗin su, bai dame ni ba. Kin kawo mu inda za a kashe mu, kin ji daɗi ko? Ƙarewa ɗakin nan kallo. Me gaskiya ne yake zaune a gidan nan?" To, me yayi zafi haka Afra? Allah ya huci zuciyarki. Rezo ne ya katse su tare da gyaran murya. Oga zai fito, ku ƙyale duk wata magana sai kun fita. Afra ta ɗaura kafanta akan kujera, ta sauke kanta ta ɗaura akan kafanta. Malika ta miƙe tsaye tana murmushi. Wani katon mutum ne fari tas da katon cikinsa a tsakiya, wuyansa da sarƙoƙi, hannunsa da zobe, bakinsa da haƙorin maka guda biyu sama da ƙasa. Ya shigo yana murmushi. Malika ma murmushi ta yi, ya samu wuri ya zauna a kujera mai kallon su. Tun da ya zauna yake kallon Afra wanda ta kure wuri ɗaya. Malika ta gaida shi ya amsa. Shado ya ce, "Wannan fa?" Ya nuna Afra. Malika ta ce, "Ƙawata ce." Me yasa ta kure kanta? Ba ta da lafiya ne. Allah sarki, ta je asibiti ne? Kar ka damu da ita, ni dai komai na gidan nan ya min, daga motoci, dubi kayan cikin gidan nan, kai, gaskiya aljannan duniya. Wani dariya yayi cike da izza. Baki ma ga komai ba Malika, in dai zaki ba da haɗin kai, shikenan wata rana zaki wayi gari kin kamo ni ko ma kin fi ni. Da ƙarfi Malika ta ce, "Allah ya raba ni, ai duk yanda abu yake bai kai na aro ba. Bana buƙata, na fi so kai ta bani aro. Ko na tara bana tunanin zan yi amfani da shi, kaga ai basu da amfani kenan." Shado ya ce, "Ni fa duk wanda yake tare da ni, na fi son a ce shi ma ya tara. Amma tun da haka kika ce babu komai." Ya shiga yawa Malika tambayoyi tana amsawa. Bayan ya gama ya kalli Rezo. Rezo ya ce, "Oga ta yi." Sosai ma kuwa, za ta kawo kuɗi ba na wasa ba. Saboda haka, daga yau Rezo ne zai zama direban ki. Duk irin nau'in mota da kike so ki fita da shi, ki sanar da Rezo zai zo miki da shi. Sannan abu na gaba, ki riƙe sirri. Ba na son wani ya san abin da muka yi da ke a nan. Ko da wasa, kar ki ƙara wayoyo nan, don ko kin zo ba za ki same ni ba. Kar ki damu da irin gurin da za mu dinga haɗuwa da ke. Ba komai ba ne yasa, saboda tsaro ba tsoro ba. Ina so ki san wa'innan ne saboda yanzu muka fara. Na yi magana ne a gaban ƙawarki saboda na san bata da surutu. Kafin ku zo nan, sai na san tarihin rayuwanku baki ɗaya. Ni na tura miki Rezo a cikin rayuwarki. Matar da kika je da motar ta wurin fati, matata ce. Ni na tura ta. Akwai sauran jarrabawa a gaba, idan kin ci muna tare, idan kuma kin faɗi. Da sauri Malika ta katse shi. Allah ya raba ni da faɗuwa. Ai ka sa ranka a inuwa, ni Malika zan ba da mamaki. Na sani, Rezo, ta fito. Rezo ya buɗe ƙofa. Hajiya ta fito tana dariya. Wurin Malika ta je ta rungume ta. Malika kunya ya kama ta kai a ƙasa ta ce, "Dan Allah ki haƙuri da abin da ya faru, ban saka abin yake ba." Ba komai, ban ji haushinki ba, illa ƙara burge ni da kika yi. Na ji cewa ke ce, ke ce kuma za ki iya. Ina ƙawarki? Ga ta nan matsoraciya, ni bari mana tabbatar na gani ko tana numfashi? Tana taɓo ta, Afra ta miƙe tsaye cak. Ni na fi ƙarfinku, jini na ɗaci ne da shi, babu abin da ku isa kuma. Ta sauko za ta gudu. Rezo na ganin hakan ya kulle ƙofar ya matsa. Ta dinga jan ƙofar, ƙofar ta ƙi buɗuwa, sai ta zube a ƙasa ta saka kuka. Rezo da Shado suka sanya dariya. Malika ta kasa cewa komai, ita mamakin tsoron Afra take yi. Ba ta yi zaton tsoron nata har ya kai haka ba. Da sauri Hajiya ta yi kanta tana rarrashinta. Afra, mun fa mutane ne, kin yi mana gurguwan fahimta ne kawai. Da kin saki jikinki kin fahimce mu sosai. Climax kwantar da hankali Hajiya ta faɗa mata. Afra ta ɗan nitsu kaɗan. Yauwa Afra, ta so ki zauna. Na zauna a ina? Daga nan babu inda za ni. Rezo ya ce, hakan ma yayi, sai baki da uban tsoro a cikin mutum. Ba komai, gidanku na zo, babu abin da zan ce maka. Dan kiris kuke jira, ku danne ni ku sa min wuƙa. Bangaren amarya Mero, tana zaune tana aiki, mijinta Ismail ya shigo kamar an jefo shi. Tun kafin ya yi magana, Mero ta fara sosa kai don ta san me ya kawo shi.
Mairo, lafiya kuwa? Ba ki ga shigowa ta ba ne ba? Mairo ta yi murmushi, babu yabo babu fallasa. Sanda zuwa, bar na kawo maka ruwa. Au, abinci. Shi dai sai kallonta kawai yake yi. Ta wuce shi, ta dawo, ta ƙara wuce shi, ta dawo. Anya ƙalau kike kuwa Mairo? Ko baki dafa abincin ba ne ba? Idan ma baki dafa ba, babu komai, ba shi dawo da ni ba. Shiga ki ɗauko min kayan nan, matan shi aban ta dawo, shine ya ce na bashi kayan zai kai mata. Cak ta tsaya, ko motsi ba ta yi, idanta akan shi. Magana nake miki fa Mairo. Na'am, to bar na ɗauko maka. Ta shiga ɗaki tana ta kai kawo a ɗakin. Me zan ce mishi? Ta yaya zan fahimtar da shi cewa na ba da aro? Gashi Malika shiru. Daga waje ta je shi yana cewa, ki kawo min idan kin ɗauko, ina da abun yi fa. Aiki na baro na zo musamman akan kayan nan. Wayyo, wata sabuwa in ji ‘yan caca yau ake yin ta. Ta shiga sako da akwatunan ta ɗaya bayan ɗaya. Ko da ya ga bata fito ba, sai ya faɗa ɗakin. Ya same ta da kaya a baje a gabanta. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata. Malika fa tana ruwa kusa da kada. Ita kuma Mairo, duk da ita ma tana ruwan, amma ina ga nata ɗan dama-dama ne, wataƙila ta tsaya kusa da Hamisu Breaker. Masu sauraro, yanzu fa aka fara, ba a ma shiga asalin cikin labarin sosai ba. Domin ƙara ƙarfafa min gwiwa ya zamto cewa a kullum ina samun in karanta muku wannan labarin shine sai ku yi ta dangwala min ruwan likes, sannan kuma in ga kuna ruwan comments, sabbin shigowa su ma duk su yi commenting, sannan in ga likes ɗinku yana ƙaruwa. Wannan zai sanya in san cewa ana fata da sosai, kowa yana so a kawo ci gaban labari. Don haka ina so in ga misali akan wannan littafin a bani ruwan likes, ni kuma zan yi ƙoƙari wajen cewa ban tsallake daidai da rana ɗaya wajen kawo labari ba, matuƙar ba ruwan sama aka yi ba. Duka duka nan zan dakata da wannan nake cewa ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.